Amma Abba Gida Gida in kaga bai koma gwamna ba, to mutuwa yi. Idan kaga Tinubu bai koma shugaban ƙasa ba, mutuwa yi, baya Najeriya.
Kana da hujjoji, Alhaji Garba?
Yawwa, Malam Idris, ai hujjoji ma marasa adadi. Mu ɗauko shi Tinubu da ikon Allah. To Abba Gida Gida in sun samu maslaha a cikin jam'iyyar mu, in ya shigo, Abba Gida Gida shine gwamna karo na biyu.
A waccan matakin da aka ci sani ba a da gwani ba.
Ai za a yi, ko ya yadda ko mun yadda shine ɗan takara, kowa ya yafe masa, ai za a yi wannan. Kuma kan abai Abba gwamna, cewa aka yi an duba mai kunya, an duba mai biyayya, an duba mai mutunci, an duba wanne fi kowa amana, aka ba shi gwamna. Har yau bai ci wannan amanar ba.
A yanzu yana
Har yanzu ɗin nan ya ci amana. Shi Abba bai yi lissafi ba, bai san abin da ya kamata ba. Ni na rasa bai sa suka raina Abba. Ku kuka ce mutum ne mai amana, gaskiyarsa ce ta sa kuka ƙaunace shi, kuma kun ba shi takara ne don tabbatar da cewa ya riƙe amana shekara 40. Ya kamata ya mori amana da ya riƙe. Tashi ya canza jam'iyya kuskure ne da Kwankwaso da mutanen Kwankwaso su dinga gaya Abba magana, kuskure ne. Maganganun da suke yi sun fara muni, domin yanzu misali kamar jiya abin da Kwankwaso ya fito ya faɗa, ko shekaran jiya ne ya ce wai ranar
23.
Eh, ranar butulci ta duniya, ya ce ya gani a waya ya goyi baya. To wa aka yi wa butulci yanzu? Dan Allah, idan wannan abin butulci ne, so nawa kai ranar butulci ta duniya? To ni da Abba zai yadda sai ba shawara in ce shi kuma wannan ranar ta zama ranar samun yancin kai ta duniya, sai kaga sai mu raba abin. In dai Kwankwaso ya tabbatar da wacce ranar ranar butulci ta duniya, to ina kira ga Abba Gida Gida ya tabbatar da wannan ranar shi kuma ranar samun yancin kai ta duniya, ranar da ya zama ɗa ba bawa ba, domin ranar ne ya cika gwamna. Ba abin da iya wani jam'iyyar nan, duk wanda ka tsallaka ka tafi kayi daidai a Najeriya, baka saba Allah ba, baka sannan in ka zuba wa ADC ido, duk wanda ya shige ta fusatacce ne. Ba wanda zaka same shi ya shiga ADC ba da fushi da kunci da korafin sai ya kada wata gwamnati ba, ya kada gwamnati ba. Ka gani, jam'iyya ce ta fusatattu. To shi kuma duk hukuncin da ya ka yanke yi cikin fushi, yanzu ɗauki misali, ɗauki Kwankwaso kaɗai, fusata zai iya shiga ciki. In ya shiga ciki, waye nasa? Ko Kwankwaso za ka harbe shi, bai isa ya gaya maka a cikin ADC da ake so a yi yanzu ina da aboki wadda siyasa ta da shi amana ce, babu shi a cikin ADC gaba ɗaya. Kwankwaso ba ya da shi. Yan Rufa'i da ya shiga ADC, duk cikin ADC ba wani ba abokin rigimarsa ba, da ɓacin rai ne na gwamnansa da rahin minista ya sa ya shiga ADC. Zai kada Uba Sani, zai kada Tinubu. Ka ji kowa yawa ta addini. Haka Kwankwaso yanzu fushin da zai kai shi kada Abba Gida Gida da kada Tinubu. To zuba musu ido, ba wanda ya kama hanyar nasara ko ba wanda zai yi nasara a ciki.
Ka na ɗaya daga cikin wanda kake ta kiraye kirayen cewar dai a zo a haɗe kai jihar Kano, a kalle ta domin a ci da ita gaba, kuma a kau da waccan gaba ta siyasa da aka daɗe ana jan zare. Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf a juma'an nan ya ayyana fita daga jam'iyyar NNPP. Kafin mai zurfi, a matsayinka na wanda ka daɗe kana wannan kira, a wannan rana wannan irin farin ciki ka tsinci kanka?
Ai tun kafin ranar ina cike da farin ciki. Tun kafin ranar ina cike da farin ciki.
Kana da labarin ƙarƙashin ƙasa kenan?
Ina cike da farin ciki, kuma har yanzu nan da kake magana ina cike da farin ciki. Akwai wani da ya min wata tambaya irin wannan tambayar kai min, amma tun da shi ma ya min irin ta a siyasance, zan yi bayanin ta ne don irinsa suna da yawa, cewa Garba Kore, kafi kowa dagewa akan haɗin kan nan ko dawowar Abba da Kwankwaso jam'iyyar APC, gashi kana tallan Barau. Sannan Garba Kore, me yasa, wanne amfani ne a cikin tafiyar nan gare ka da kake damuwa sai Abba ya dawo cikin jam'iyyar APC? Na ce, me yasa kai min wannan tambaya? Yace to shi na ga ya ga na damu ne. Ko da yaushe babu wata rana da za a ce na yi magana ban gayyaci Kwankwaso da Abba Gida Gida su dawo APC ba, babu wannan ranar. To wata kalma da ya gaya min ita ce nake kallon abin kamar akwai rashin fahimta sosai ga wasu mutane idan kana yin abu. Idan aka ce Wai kai amfanin da kake so ka samu, ko kuma an biya ka wani abu ne, ko kana sa rai za ka samu wani abu ne, ya kamata ka bi Allah ko ka roƙi al'umma su haɗa kai. Kamar mutum bai fahimci addininsu ba a rayuwa. Kalmar da kai yanzu ka ce a yadda na fi kowa zaƙalƙalewa, kamar wani farin ciki nake ji. Ta aini ba ni ba, ɗana, matata, maƙocina, ‘yan uwana wanda suka sani suna taya ni farin cikin wannan abun da yake faruwa, da yake shirin faruwa.
Bisa wani dalili tare da
Yawwa, ni ai na yi kiran ma a ansa arziki ne. Da yawa za ka ga mutane wasu in sun zo kafa yaɗa labarai ko wata mu'amala, za su daɗe suna ta roƙon Allah akan abu. Sai ka ga da yawa suna ta roƙon Allah akan wannan abun, kuma abun bai yiwu ba. Tunda na fara siyasa, idan aka duba baya da maganganuna na baya, yan ban gode wa Allah ba, babu kadda za a ce kuma ba zan fuskanci azabarsa ba a wannan yanayin. So da yawa nakan yi kira, wani ma ina yin kiran zai ce haukan banza, haukan wofi. Na sha ji tun a bayan ba, tun kafin wannan lokaci. Sai abin ya kasance kuma ya dawo ya ce da ni, wani sanna kana cewa kaza za ta faru, ganin ka nake kawai zancen banza kake yi, amma abin mamaki kaga abin da kake faɗa ya faru. To ya danganta ga irin tunanin mai wannan roƙon. Ai zaka ga wani ma kan tsaye ya zo rediyo yana cewa sai Tinubu ya faɗi, ko me za a yi Tinubu faɗuwa zai yi, ko me za a yi Abba Gida Gida ma yanzu suna nan sun ci buri, faɗuwa zai yi. Ko na yi wata kalma ko ji a kafa wata labarai, wai Abba Gida Gida wai ya shirya, 'yan Kwankwasiya sun shirya ka da shi.
Wai falle ɗaya ne.
To ni abin da na faɗa zan kuma faɗa. A wannan tsarin da muka to, ba fariya ba ce, ba fariya ba ce, ba kuma tabbatarwa ne ba. Amma Abba Gida Gida in kaga bai koma gwamna ba, to mutuwa yi. Idan kaga Tinubu bai koma shugaban ƙasa ba, mutuwa yi, baya Najeriya.
Kana da hujjoji, Alhaji Garba?
Yawwa Malam Idris, ai hujjoji ma marasa adadi. Mu ɗauko shi Tinubu. Kullum ba zan daina wannan maganar ba. Takara yake yi da 'yan Najeriya wasu masu gaba da shi. Jam'iyyar da take fito na fito da Tinubu, jam'iyyar APC kenan, ita ce PDP. Ka zuba wa PDP ido, ‘ya'yanta suna nan, amma in ka raba ta uku, biyu sun bar PDP. Sannan kuma wadda za ka raba ukun, kaso ɗayan da suka bar PDP, iya alanasi ɗinka ka yi, wadda suka bar PDP kaso ɗaya, ma'ana a kaso biyun kenan, kaso ɗaya suna APC, in ma na rage kenan, kaso ɗaya suna gun sun basu Atiku, su ne za su je su yi ADC. Kowa ɗan Najeriya ya lissafa wannan ya gani. To kaso ɗayan nan a kaso uku da suka koma APC suna nan, har ma za mu samu ƙari nan da wani lokaci. To kallaci tafiyar Tinubu, APC da gwamnatinsa, a kaso 10 ta rasa ɗaya? Amsa shine ba ta rasa guda ɗaya ba. Kaga wannan kenan ko? Peter Obi yana da jam'iyya, shi ya zo na uku. Arangamar da aka yi da shi a Najeriya, shi ma yanzu ta rabu uku. Kaso ɗaya suna jam'iyyarsa, kaso ɗaya ya tafi da su, kaso ɗaya suna APC. Shi ma rage wa APC nata kayan ne. Duka lissafa wannan.